Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Kuka fahimci rayuwa, mafi yawan fitintunonin maza za ku ga bayansu, za ku maganinsu, kuma za su daina ɓata muku rai, saboda za ku gane me yasa ma suka yi kaza. Allah muke roƙo ya datar da mu. Kada a hararen a ce na cinye lokaci, bari na shiru.
To, ci gaba dai da nasiha lalle kam.
Yaro ya ga kara. Ɗaya daga cikin nasiha da za mu shiga ta wata magabaciya, Umamatu binta Kharis. Umamatu binta Kharis. Sai take wa ‘yarta nasiha. Daga cikin nasihohin sai take cewa kafala zufafiya kafin ta yi aure, kafin ta zama amarya, sai take gaya mata to zan miki wasu nasihohi. Ita nata nasihohin da ta yi sai ta ce za ta yi guda 11. Yau za mu faɗi ko da biyu ne, in Allah ya kai mu fitowa ta gaba sai mu. Daga ciki sai ta yi wa nasiha shimfiɗa. Sai take cewa ke ƴan nan tawa ina gaya miki wani abu. Yanzu za ki bar wani gari, wata alƙarya, wata unguwa wacce da ita kika saba. Jikinki ma da ita ya saba. Zuwa wata al'umma za ki fita, zuwa wata al'umma da bata san ki ba, baki saba da ita ba, jikinki bai saba da ita. Tana gaya mata iya wannan abin mu dinga lura da shi. Za a cire yarinya daga wani gu da in ta fito duk abin da za ta gani amintacce ne, ta san mai muguntar. Za ta tafi wani guri wanda bata san shi ba, baƙo ne a gurinta. Ta ce ki fahimci wannan. Za ki je ki samu wata, za ki fita daga wata al'umma da ta san kimarki da darajarki. Anty Lami, ‘ya idan aka haife ta a gida, ko duk 'yan gidan za su ƙaunace ta ba don ta yi musu komai ba. Wani gidan har tsokanar ‘yar suke suna ce mata mummuna, amma haka ake rububin ɗaukanta. To shi ne ta gaya mata za ki tafi wani guri da duk wanda ya so ki ko ya ga mutuncinki sai dai don ɗabi'unki. A haka suka ganki, ke ba tasu ba ce. Ɗabi'arki da halayyarki ne za su sa su so ki. Wannan ku tun ba ki san me ɗabi'a ba da halayya suke ƙaunarki. Suke zaune da ke. Take ce mata to wannan abubuwa lallai ki fahimce su, ki mai da hankali, ki lura, ki gane damuwar da take cikin waɗannan abubuwan da za ki. Ki gane yanzu nan gurin mu nan mun san ki, wani yana ƙaunar ki saboda ke ‘yata ce, wani yana ƙaunar ki saboda babanki, wani yana ƙaunar ki saboda wanki ne, wani yana ƙaunar ki saboda ƙanin babanku ne. Can kuma da kika je ba kowa naki, wata al'umma ce da duk abin kamar kabari ne, abin da kika tarar shi kika samu, abin da kika tarar shi kika kai. Ta gaya mata ce to lallai ki fahimta. Sannan na uku kuma yanzu za ki tsinci kanki a ƙarƙashin mulkin wani wanda ba ruwa ba tsaki. Wani mijin yadda muka taɓa faɗa ba ma ƙabilar ku ɗaya ba. Kawai kuma yanzu shari'a da hankali sun ɗauko ragamar rayuwarki sun danƙa masa. Sun ce kawai ke ce alpha and omega, ke ce komai na rayuwarsa, shi ne komai na rayuwarki. Ba kuma yadda za ki in dai kin zauna, in dai kin yadda. Ita ce mata to shi kenan idan ku haka ne dole sai kin lura kin mai da kanki kamar baiwa a wajensa. Ya ce idan ku kika yi haka shi kuma zai zama miki bawa. Amma idan kika yadda da tsage-tsage bayan kin ke baƙuwa ce, kin bar inda kika saba, kin bar inda kika saba kina da shelter, kin bar inda kika yi wayo, kin bar kaza, ikonki da ciyar da ke da tufatar da ke da lura da rayuwarki ya fita daga hannun waɗanda suka fi aminci a gurinki wato iyayenki, ya waɗa hannun wani wanda kuka haɗu, balantana irin auren zamanin nan da ake yi, auren higher institution ko auren mun haɗu a titi. Kin je kin miƙa ragamar rayuwarki a hannun wani. Ta ce to sai ki taka tsantsan.
Iya naki mafita sai ki taka tsantsan kuma ki saduda. Ta ɗan Sakkwata da muka taɓa ba da labari ko wani malami yana bayarwa, ko ya shiga jirgi aka ce ya saka belt, ya ce wallahi ba zan saka ba. Aka ya saka belt, ya ce ba zai saka ba. Aka ce saboda me? Ya ce to an sutale maka ƙafafu, wane belt zan ɗaura jikina?
Lalle kam.
Ya ce ai tunda kuka yi sama da mu kuma sai hali. To ke ma ki sani wannan abin da take ishara da shi shine an yi sama da ke, an sutale miki ƙafafu, duk wani daru da zaki kina kaso auren nan darajar ki daga 100 ta dawo 40 ko 30 ko ƙasa da haka. Amma in kika fahimci wannan sai ki gane in kika je ki sanya zaki rayuwarki. Sai ta ce to kuma duk da haka ga wasu abubuwa guda 10 da nake so su zama miki guziri, 10 ko 11 wanda za su zama miki guziri, wanda in kika lura da su ina sa ran za ki zama masa baiwa kuma za ki zauna lafiya. Sai take ce mata na ɗaya daga cikin abubuwan da nake miki nasiha nake kiyaye shine, to ita yana ɗaya daga cikin manyan nasihohi, sai take ce mata ki zama mai ƙasƙan da kai, ki zama mai kawaici da ƙasƙan da kai a gaban mijinki. Kada ki taɓa yadda, nasiha ta ta farko kenan, kada ki taɓa yadda ke da shi mutum da mutum ne, ta yadda wai har za ki samu ƙwarin gwiwa ya san ba na son kaza yayi kaza. A'a, uwarta ta ce idan kin yarda da wancan maganganun da na yi miki na bayani, shugabancinki ya koma hannun wani, kuma wannan wanin baƙo ne, kuma wannan wanin ba jini a jikinsa irin na mahaifinki, jinin ƴa, tausayi na uwa da ƴa. To lallai in kina son zama da shi lafiya, kada ki ɗaga kara. Mai tarko baya ɗaga kara, ki ƙasƙantar da kai gwargwadon yadda za ki iya a gabansa. Ki gane ra'ayinki ba a gabansa, in ya ci karo da ra'ayinsa ba ra'ayi ba ne. Mafiya yawan mutane, Anty Lami, suna samun wahami da biye akan wai biyayya. Suna cewa musamman mata, ina yin duk abin da yake so, ina yi maka komai na kyautatawa, ba ke maka komai na kyautatawa. Wata ta zo ta same mu ta ce tana zaune lafiya da mijinta, amma tun da ba na ce wa ya gaya miki kuna zaune lafiya? Shi zaman lafiya is relative. Wanda kuke zaune shi zai ce ina zaune lafiya da ke. Ke ma ke ce za ki yadda eh zaman lafiya ne. Tunda yanzu Anty Lami kuna zaune yanzu a nan gurin kuna aiki, suna ba ku ɗan kuɗin da suke bayarwa, ba wani hayaniya, ba ku taɓa yin contest ko wani abu ba. A gurin sun aka zo za a ba su maki cewa me suna zaune lafiya da ku. Ku kuma kullum da kun haɗu ku uku kuna zagin sun matsa muku sun kaza sun kaza. Ku kuma za a ce kuna zaune lafiya su, in aka zo tambaye ku me za ku ce, muna zaune dai kan mu samu dama. Haka ne ko ba haka wani? Yawanci ma'aikaci zai ce ina zaune kan in samu wani aikin, amma wanda yake yi shi zai ga ina kyautatawa. Na ce mata to ba duka lokacin da yake zaune lafiya ne da mijinki wai shi ma a gunsa zaman lafiya kuke.
A wurinsa zaman lafiya.
Wani yana nan zaman haƙuri yake da ke. Kai ma ba duk sanda kake zaune lafiya da matarka ne wai kuna zaune lafiya ba. A'a, kai dai kana zaune lafiya, amma ita a gunta mai yiwuwa zaman haƙuri take. Shi yasa sai ta ce to daga abubuwan da zaki na farko ki ƙasƙantar da kanki a gare shi. Kar ki zama mai ɗagawa da nuna masa isa. Ki manta tarihin gidanku da komai, yanzu mulkin ki ya koma hannun hagu. Wannan zai amintar da zuciyarsa. Sai ya zama baki da fargaba ko me kika zama ko me zai faru. Sannan ta ce mata na biyu, ki zama mai kyakkyawan sauraro da kyakkyawan biyayya. Balarabe yana da kalmomi da yawa na sauraro. Bahaushe ma yana, Bature ma na su hearing, listening. In ana so a ce ka saurari abu, in aka ce wane baya jin magana kurma ne?
A'a.
Da kunnuwansa yana ji amma baya aiki da maganar da aka gaya masa.
Yana ji.
To yana ɗaya daga manya-manyan larure-laruren 'yan mata yanzu har da matasa. Anty Lami, wani bature ya ce they are listening to respond. Suna sauraron ka ne don su baka amsa.
Don su mayar ba?
Shi ya saka wata kan ka gama magana bakinta ya fara rawa ko ta cafke.
Ta cafke.
Sai ta ce mata a'a, ki zama mafi alherin masu sauraro. Su ne wane ne masu sauraro? Waɗanda suke cewa sami'ina wa aɗa'ana, mun ji kuma mun bi. Kuma a aiki da fuskar ki mijinki ya ga wannan. Wallahi jahinki zai ɗaga can sama. Za ki samu alfarmar da duk tsagerancinki ba zai ba. Shugaba a mafi yawan lokaci, Anty Lami, ba amsar ka yake so ba. Akwai wanda in yana magana ko ikon ne kawai ya isa ne yake so ya magana. Sanda kai wata magana za ki ga sai ya samu wata, sanda kai wata sai ya samu wata.
In kuma ya kasa wannan, zai fitar da kai daga cikin sha'aninsa, zai ce bakka da kunya, zai tsane ka. Idan kun haifi 'ya'ya, zai zama da ke na dole kawai don ki maraino. Amma in dai da gaske aljannan mace tana ƙarƙashin ƙafan mijinta, to wallahi ke a wuta ma can ciki zai danna ki. Wanda kika ba mu labari, wai matar ta mutu, ya je ya sake ta a makabarta, ya ce a zama shaida, baya so su tashi tare kiyama. To yawanci da wannan. To dole yana ɗaya daga abin da yake jawo kowa farin jini, Anty Lami, har a gun Allah. Allah ya yabi wasu da suke cewa sami'ina wa ata'ana. Allah mun ji kuma mun bi. Amma mafi sharrin mutum shine wanda ya ce sami'ina wa asaina, mun ji kuma ba za mu yi aiki da abu. To kar ki bari mijinki ya taƙarƙare shi ga mai gida ya ba da umarni, kuma haka kawai ki zo ki ƙaryata shi ko ki wani abun na daban. Kina yin wani abun na daban, kin san hoton da kika bashi, kawai kin bashi hoto ne na bai isa ba. Saboda haka kar ki bashi wannan hoton. Yadda ya taƙarƙare ya zo da umarninsa wajen gidaje 10 fa ya tsallake, bai ba da umarnin ko ƙwayar zarra ba, ya to gurin ki wai da niyyar shi ya isa. To ke kuma shi kuma da ya isa kin zo kin nuna masa rashin isa, kin nuna masa gadara, kin nuna masa this and that. To lallai wannan kuskure ne. Sannan na uku wanda ina ganin saboda yanayin lokaci sai mu tsaya a kansa, shine na uku da muke ganin za mu tsaya a kansa, shine malam yake cewa, shine mai wasiya take cewa lallai ki lura da abubuwansa guda biyu. Ki lura da inda yake sa idonsa da inda yake sa hancinsa. Lallai wa'innan abubuwan sanda mijinki ya shigo gida, da yawa mata, bari in baku wani sirri. Wallahi da yawa maza da kuka gansu ko sukan shigo da niyyar yi miki alheri, da niyyar wani abu, amma wallahi wani da ya kalli wani abun, ɗan ƙanƙanin abin da kuka raina na umarni, wallahi wani in ya shigo ya ga butoci duk a buɗe, ba abu, babu, ba murfi, ba waye, wallahi ji zai kamar ya koma gida. Mata suna azabtar da maza da yawa, saboda da yawansu za su shigo gida da sa rai na wani abu da suka yi umarni. Anty Lami, suna gani, inji Allah ya ji wani malami yana cewa wai ka je ka dawo daga gun aiki a gajiye, kana shiga gida wai ka ga wai takalmi akan gado.
Takalmi akan gado.
To yaushe za mace za ta yi kima?
Subhanallah. Gaskiya.
Shi ya saka a shawarwarinta ta ce ki kiyaye inda idon mijinki zai kai. Sannan ki na uku, na huɗu, ki kiyaye inda abin da hancinsa zai shaƙa. Mafiya yawan mata, nakan gaya muku, ni ina da wannan tunanin, wallahi kwalliya ba kasafai take burge namiji ba. Namiji ya fi son tsafta.
Tsafta.
Amma ya shigo gida, maraban da zaki masa da abin ɓacin rai zaki masa, shi zai fara gani. Ido da hanci a kansu za mu tashi gobe in Allah ya kai mu wani lokacin. Anty Lami, ka kiyaye masa idonsa da hanci. Ido da hanci 'yan aiken zuciya ne. Wallahi 'yan aiken zuciya ne. Duk abin da ido ya gani ba shi da shamaki da zuciya. Shi yasa Anty Lami ko in ga wa'innan abubuwan guda uku, ido, hanci, kunne. Kin ga nasiha farko idan kika duba akan kunne ta yi mata ko ki ƙasƙantar da kai, ki zama mai sauraro da bi. To wannan kuma ido da hanci da kunne, wa'innan abubuwan, Anty Lami, duk fara'ar da mutum yake ki taɓa ki wani abu da za su ga ba daidai ba, ki ga yadda za ki ga canji. Mutum zai zo yana cikin fara'a, wallahi kina gaya min wata magana, in kika ga yadda fuskarsa ta murtuƙe sai kin tausaya masa, ko yana jin wani ƙanshin, ko yana jin wani warin, ko yana kallon wani abu. Wani yana fitowa wallahi daga ɗakinsa, miji yana kallon wani abun, za ki san bala'i ya faru. To lallai sai ta ce wa'innan abubuwan wajibi ne ki kiyaye su. In Allah ya kai mu haɗuwa ta gaba, insha Allahu za mu ɗora akan wannan wasiyoyin magabata ga mata, insha Allah.
To, masha Allah. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.